Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukan yabo da kirari da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Hukuntawarsa, ƙaddarawarsa, huwa ce wasu sahale wasu ita take sa al'amara su wakana yadda ya ga dama a lokacin da ya ga dama a inda ya ga dama. Allah mun gode maka kayi mana ni'imomi da yawa wanda ba za mu iya ƙididdigewa ba. Allah muna godiya a gare ka. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da rida. Salati da taslimi ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam, shugaban halittu fiyayye zababben zababbu, tsira da aminci su tabbata a gare shi da alayensa da iyalan gidansa baki ɗaya. Yanayi na lokaci ya ja ƙwarai saboda gabatowar lokacin sallah azhar, don haka ba zan tsawaita jawabi ba. Godiya ce zan yi domin Allah Maɗaukakin sarki yana son godiya kuma ya yi umarni ga bayansa da su kasance masu godiya. Ba za mu gushe muna godiya shugabancin wannan masallaci mai albarka ba, ƙarƙashin jagorancin babanmu kuma jagora na wannan masallaci a Dr. Ali Yunus, tare da mataimakinsa a Dr. Abdullah Uthman Gadon Ƙaya, da dukkanin maluma da suke iyaye jagorori a wannan masallaci. Lokaci ba zai ba da dama mu lissafo ɗaiɗai da ɗaiɗai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Karantarwa, tarbiyyantarwa, nuni, shawari da dama da aka ba mu a bisa wannan aiki da ake gudanarwa, Allah ya sanya musu a mizaninsu na hasanat. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan a cikin ayyukan da za su yi alfahari da shi da farin ciki da shi a ranar gobe kiyama. Kamar yadda ba zai mu gushe ba muna ƙara tabbatar da jaddada godiyanmu da kuma addu'anmu da fatan alkhairi ga wanda yake ya assasa wannan masallaci, Alhaji Yusuf Abdullahi Fantiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi lafiya da imani, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a zuriyar shi, ayyukan alkhairi da ya gabatar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mishi, Allah ya ji kan iyayensa, Allah kuma ya ƙara masa lafiya, tare da waɗanda suka biyo bayansa gurin dukan wannan masallaci ta fuskar abin da ido zai gani a zahiri da abin da za a ci gaba da gudanarwa a wannan masallaci. A jagaba Alhaji Abba Karfe, wanda shine ya jaddada ginin wannan masallaci ɓangaren maza da ɓangaren mata bisa bayanin da nake ji. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sanya mishi a mizani da su da duk wasu wanda suka taimaka gurin imarar wannan masallacin wanda ake ganin sa a tsaya haka. Allah ya saka musu da alkhairi, ya gina musu gida a gidan aljanna. Mu'assis wanda yake ar-ruhi al-ma'nawi na wannan masallaci, ba za mu kushe ba muna ƙara yin addu'a a gare shi, shehun malami marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah madaukakin sarki ya haskaka makwancinsa, ya sanya masa ladan abubuwan da ake gudanarwa a wannan guri cikin mizaninsa na hasanat. Kamar yadda ba zan gushe ba sai na yi godiya ta musamman ga iyayenmu nan guda biyu da suka halarci wannan wuri. Babanmu dattijo dattijan arziki Dr. Bashir Ali Dr. Bashir Umar, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, da kuma babanmu Dr. Ali Yunus, shi ma Allah ya saka musu da alkhairi. A waɗannan kwanaki na goman ƙarshe ba sauƙi ba ne ba su fito da hantsi su zo irin waɗannan taruka, suna gabatar da sallolin dare, suna yin tafsiransu, akwai wahala ƙwarai da gaske, amma suka martaba mu, suka karrama mu, suka halicci wannan majalisi namu mutawaddi. Allah ya sanya musu a mizanin su na hasanat, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Hidimar da suke yi mawa al'umma da addini, Allah madaukakin sarki ya ba su lada ya kuma albarkaci zuriyarsu. Kamar yadda mahalarta wannan taro kullum an zo rufe tafsiri mukan samu baki na musamman. A wannan karan zan fara ambaton kakata ƙawalliyar Roman Jaba. Kun ga shigowar ta shekaran jiya sai da ta sani na kasa jurewa ina tafsir, sai da na ban san da na yi magana ba. Ta taso gari ya garara tun daga garin Jos ta zo domin ta halarci wannan, ga girma, ga yanayin jiki, ga azumi, amma duk da haka ta zo ta ce bana insha Allah da ita za a rufe, ba zan ganki a kwalbar TV ba sai na zo Kano insha Allah. Allah ya saka mata da alkhairi, ya ƙara mata lafiya. Yayar mahaifina wadda kowa muka fi ambatanta da yayan Kazaure, kun ganta ta halarta bara, bana ma ta zo, duk da bana sun samu tsaiko na karasowa yanayin abin hawa, ta zo da ita da aminiyarta Hajiya Hadiza Kazaure. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya a mizanin su na hasanat. Akwai kannan mahaifina da suka zauna a nan guda biyu, mahaifinsu ɗaya da mahaifina, da mama Jummai da mama Barira, su ma sun zo tun daga garin Daura a safiyar nan domin dai duk su halarta. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizanin su na hasanat. Akwai inna Yalwa wadda take inna ce ga ‘yar uwata Majabaki, ita ma tana nan kuma suna halartar karatun nan, duk da su ake yau ma sun zo mana rufewa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Akwai sauran iyaye na mata waɗanda suke ababen alfahari na da gudunmowarsu da jagorancinsu har muka zama abin da yanzu ake gani a rayuwa ake mana zaton alkhairi.
Fama daga kan mahaifiyata Malama Aisha Idris Zakariya, Allah ya kara mata lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Ga surukata nan babata, Allah ya kara mata lafiya, muna ce babar rijiyar lemo. Tana nan, da ita ake budewa, da ita ake rufewa duk shekara, Allah ya saka mata da alkhairi. Ga babata nan Malama Bilqis, wanda muke ce mata Ummi, da yawa sun santa da Malama Ummi Aisami, ita ma tana nan. Ga Antini Ima, matar mai unguwa, ga Malama Ruqayya biyu biyu. Kun san ko a gado kana cin farali ka ci ta asibi ko? To ga ta uwata ta wata fuskar, in ce yayata ta wata fuskar, ko matan malami na, domin matar Dr. Ali Yunus, Allah ya saka musu da alkhairi, duk suna wannan guri. Ba zan gushe ba face na yi godiya ta musamman ga 'yar uwata, abokiyata, kuma abokiyar da'awata, wato Malama Hauwa Muhammad Bako Majabaki. Allah ya saka mata da alkhairi. Bata gushe ba tun daga farkon wannan tafiya tana tare da mu, kuma har yanzu tana tare da mu, kuma muna fatan Allah ya miƙa mana har aljanna insha Allah ta'ala. Dukkanin masu halartar majalisar nan da wuri sun sani so ɗaya na taɓa riga Malama Hauwa zuwa. Tun da muka fara kullum ita ke riga ni zuwa, ta zauna a nan ta yi ta tilawa duk ta kwashe ladan. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenta, Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Da ni da ita duka ba za mu gushe ba face mun miƙa godiya ga mazajenmu. Kar ku ce kullum muna maganar haka ɗin duk shekara, domin wallahi in ba gudunmuwarsu ba za mu samu abin da muke so ba, in babu tallafinsu ba za mu kai ga inda muke so ba, in babu goyon bayansu da in suka buga mana hankali wata rana sai mun zo nan ma mun kasa karatu. Amma kullum an baka goyon baya a baki, an baka a aikace, an wani lokacin ma za ka samu rauni da gazawa a ƙarfafe ka akan abin da kake kai. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizanin su na hasanat. Iyayensu da suka rasu Allah ya musu rahama, wanda suka yi shawara kuma Allah ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Majalisinmu kamar yadda kowa ya sani, bana mun samu wani ci gaba na musamman da muke fatan Allah ya tausaya mana ya karɓa mana, Allah ya cire mana rabon shedan a ciki. Baƙin nan da muka samu waɗanda suke na masu lalurar ji, wanda muke halartar wannan zama da su bisa shawarar ɗan uwa Dr. Muhammad Ubala Jakada, Malama Fatima da Malama Amina kullum suna tare da mu a wannan guri domin fassara ma wa waɗannan ƴan uwa namu abin da muke tattauna a wannan guri na saƙon Allah madaukakin sarki. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya musu a mizaninsa na hasanat, Allah kuma ya sa wannan wata hanya ce ta buɗe na isar da saƙon Allah madaukakin sarki a ban ƙasa. Allah ya azurta mu da ikhlasi a cikin wannan aiki. Shugaban ƙungiyar masu lalurar ji, kun san duk sanda za ka yi abu idan jagora yana cikin lamarin kafi samun ƙwarinsa. Ta kasance a wannan guri tana halarta, ɗalibanta ko ‘ya'yan ƙungiyarta suna halarta. Wannan ina da yaƙinin yana cin abin da su ɗin ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma mu ɗin ma ya ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa sun yi farin ciki da abin da ake yi, ga sunan har an zo rufewa. Allah ya saka mata da alkhairi, ya sanya mata a mizaninta na hasanat. Bana tsari na biyu wanda yake ba mu yi shi ba a baya da muka fito da shi shine tsarin tilawa, tasihul tilawa, wanda suke zuwa da wuri sun sani. Malama Aisha ta gabatar da suratul Kahf, gwarzuwa wadda ta samu gwarzuwar shekara ta musabaka ta ƙasa, a Hafiza Hafsa Muhammad Sada. Su biyun nan sun karanta da ayoyin da yake mun karanta su a bara da bana. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizanin sa na hasanat. Yan Al'afaf Media, Allah ya faranta muku, Allah ya sa ku a aljanna, Allah ya karɓi aikin da kuke yi. Wallahi har kullun ina jinjina musu ta fuskoki da dama. Kullun kuna gani ban taba zuwa nan gurin ba su zo ba. Zan zo nan gurin in same su sun kakkafa kayan su suna jira a zo a yi karatu. Duk wanda yake gani a nesa da wanda zai ji daga baya, muna fatan Allah ya rubuta muku ladan sauraron da zai yi. Abinda muka gabatar na alkhairi da domin ku ne ko domin gudunmuwar ku ne wannan abu yake isa a cikin al'umma, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Abdul Fattah Audi, Malam Abdul Wahid Musa, Fatima Faruk, ga ta nan bata taba fashi ba, duk wa'annan ba su taba fashi ba tunda muka fara wannan karatu. Hasina Abubakar da Fatima Ibrahim da ƴan mataimakansu masu ɗan kukutso kai ɗin nan, kullum abin yana ba su sha'awa, suna so su ma a yi da su. Ga Malam Mujahid nan, nakan ce musu sojojin ɓoye, da shi da Malam Ahmad ba sa zuwa majalisi, amma kullum su suke tura audio, su suke cire flyer na fawaid ɗin da ake gabatarwa. Ga Malam Abdurrauf nan, ƴan ɗauke-ɗauken alkhairi duka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sanya muku a mizanin ku na hasanat.
'Yan hisba na masallacin Usman bin Affan, ba za mu gushe ba face mun miƙa godiya ta musamman a gare ku, mazanku da matanku, kun karɓi bakuncin mu. Musamman musamman akwai Anti Fatima babba, Anti Fatima karama, Anti Batulu, Anti Hauwa, kullum suna nan suke buɗe masallaci, musamman Anti Fatima. Abinda yan agaji suke faɗa kullum galibi ita ce za ta zo ta buɗe masallaci, ta tattare, ta shirya, kowa ya santa a gurin nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba ku ladan da ya tanada wa bayinsa waɗanda suke masu hidimta wa ɗakinsa a ban ƙasa. Sannan ‘yan agaji na Jibwis, agajinmu na Nisa'u Sunna ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tun daga kan shugabar agaji wadda take ta Ungwangwa Local Government, Malama Rafi'a, tare da shugabar mu ta Nisa'u Sunna ta Ungwangwa Local Government, Malama Ruqayya, da kuma sakatariyarsu Malama Amina, da sauran waɗanda suke taimaka musu da kuke ganin su nan mutum 10 timin suke yi, yawa innan su zo gobe, wa'incan su zo jibi, su wa'incan su zo, ban taɓa zuwa ban same su ba. Kullun suna riga ni zuwa, ga nisan da suke da shi daga Rimin Keɓe Ungwaggo, amma kuna kallo a masallacin nan mutum nawa suke riga zuwa, kuma ba su taɓa nuna gajiyawa ko gazawa akan abin da suke yi ɗin nan ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗan agaji na ɓangaren maza na Jibwis ɗin dai wanda za ku ga kullum suna kara kaina a waje, kama daga kan jagora Malam Aliyu, akwai Malam Nura, akwai Malam Alaliji chief driver, kullum su je ya ɗauko ni ya kawo ni ya jira a gama, duk suna nan da gudunmoyin nan ne wannan abun yake samu ya tsayu a same shi yanda ake gani. Allah ya sanya musu a mizanin su na hasanat. Masu hidimar wannan masallaci tun daga kan masu gadi da masu share-share su Malam Awwalu, da masu kunna inji da masu kula da sola da dukka wanda ban ambaci sunansa ba ma, Allah ya fi ni sanin ku idan ni ban san sunan ku ba. Allah madaukakin sarki ya sanya muku wannan hidima a cikin ayyukan ku na alkhairi. A ƙarshen ƙarshe zan rufe da godiya ta musamman da gishirin wannan zama. Su waye gishirin wannan zama? Su waye gishirin wannan zama? Tawadu za ku mun ku mahalarta, sai da ku sannan za a yi duk wannan abubuwan da ake na shirye-shirye. Idan ba za mu zo nan gurin babu kowa, za a yi karatun ba za a yi ba. Don haka kun nuna bajinta, kun nuna dagiya, kun nuna yin abin da ya kamata. Allah shi ne shaida, idan na tuno wannan majalisin ina farin ciki da shi da abubuwa da dama, da nutsuwarku a yayin karatu, ba a hayaniya, ba a surutu irin yadda aka saba jin majalisan mata, da kawwamewarku da kamewarku da mutuntakarku a matsayinku na mata, da waɗanda suke kullun sun dage suna zuwa wannan guri babu fashi suna halarta. Kamar yadda na faɗa yanzu an kikira waɗanda na tuna, ba ina nufin su kaɗai ba ne ba, wala wanda na iya kiyayewa ne, amma na sa akwai fuskokin da ko a gida na rufe ido ina tuno su. Ga su Hajiya Hassana can, ba a kira min su ba, na ce sai an kira su na ba su kyauta da hannuna. Da Hajiya Hassana da Hajiya Dahira, ko haka ne a gida na tuno majalisi wallahi ina ganin su saboda kullun suna gabana. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ƴan uwanmu waɗanda suke masu lalurar ji, ba zan gushe ba kuma ina godiya a gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi. Malama haka ko? Yau wato na muku gaisuwar ku a madadina, ki gaya musu da madadin dukkan mahalarta wannan tafsiri, muna godiya a gare su, muna godiya a gare su. Abin da ya gudana na daidai Allah ya tara mu da mu da ku a cikin lada, wanda yake na kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana gazawar mu. Sai mun haɗu bayan sallah insha Allah ta'ala, muna da shiri da ku na musamman bi idnillahi ta'ala. Yan uwa, mun cinye lokacin mu har mun ƙara. Ina sa ran cewa addu'o'in da muka gabatar ga baki dai a cikin wannan wata Allah ya ji mu, Allah ya fi mu sanin me damuwoyin mu. Malumanmu da suka zo nan suka sa mana albarka, suka yi mana dunkulallun addu'o'i, muna fatan Allah madaukakin sarki da tamu da tasu gabaki ɗaya ya amsa mana. Allah madaukakin sarki ya sa wannan zama da ya gudana a nan wannan mata ya kasance cikin ayyukanmu na alkhairi wanda za mu yi farin ciki da ganin shi ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin bayansa wanda zai yanta wuyansu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke cikin ahalin alkur'ani. Allah ya sanya mu cikin bayinsa wanda yake ƙauna. Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malumanmu, Allah ya kara mana lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Abin duk da yake na daidai ne a rayuwa, ya Ubangiji Allah ka aza mu akan sa, ka sauƙaƙe mana shi. Wanda yake aka san haka, ya Ubangiji Allah ka kautar da mu, ka kautar da zukatanmu akan shi. Allah ka yaye mana damoyin da ake fama da su a cikin ƙasar nan, hali na kuncin rayuwa, rashin tsaro, matsalolin tsaro. Ubangiji Allah ka fi mu sanin abin da duk yake koyi, Allah ka warware kullin da ke ciki. Duk waɗanda suke da hannu Allah kai mana maganin su, ba za mu iya ba domin la haula lana wala quwwata illa bik.
Ya Ubangiji Allah, mun roƙe ka da dukkan sunayenka kyawawa da siffofinka tsarkaka. Kai ne mai yin yanda ka so a lokacin da ka so a inda ka so. Rahamarka mai yawa ce, tausayinka mai yawa ne, jin kanka mai yawa ne. Ubangiji Allah, mun tattara mun zo fadarka, mun kawo kukanmu zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah, ka fi mu sanin abin da yake fili da na ɓoye, ka fi mu sanin abin da yake alkhairi ne a rayuwarmu, ka fi mu sanin abin da yake akasin haka, daidai kunmu da dunkulallunmu na ciki da na waje da wanda suke bibiyar mu a kafafen sadarwa. Ubangiji Allah, ka tara mu a cikin rahamarka. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka yaye mana damuwoyinmu, marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki, ka kyautata rayuwarmu, ka kyautata ƙarshenmu, ka kyautata makomanmu. Fitintunin zamani Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu, ka kare ƴan uwanmu, ka kare iyayenmu, ka kare matasan musulmi, ka shiryar da mu zuwa matafarki madaidaici. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka